Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Washe gari Zaid yana zaune a cikin Tahir Guest Palace, ya ɗora ƙafa kan ɗaya yana kaɗa ƙafa. Matashin saurayi ne a zaune kusa da shi, fari kyakkyawa, wanda a shekaru ba zai wuce sa'an Zaid ɗin ba. "Zaid, magana nake maka fa," Hamid ya faɗa yana kallon Zaid. "Hamid, me zan ce maka? Ba ni da time ɗin da zana shoe design, bana cikin nutsuwata at now." Da mamaki yake kallon sa ya ce, "Me yake damun ka?" "I don't know why nake ganin ta a ido na, Hamid. I hate her a lot. But yanzu ko da yaushe in dai na kulle ido na ita nake gani," ya faɗa yana limshe idonsa. Hamid zai yi magana aka buga ƙofar ɗakin Zaid ya ba da izinin shigowa. Wizi da Mugu suka shigo. "Sai yanzu?" Sai yanzu?" ya tambaye su yana hararar su. "Sorry mai gida, traffic ya yi yawa ne," suna faɗa tare da zama akan kujera. Wizi ya gyara zama ya ce, "Mai gida, gaye yana ta kuka yana cewa a baka haƙuri, ba zai sake aikata abin da ya yi ba." Taɓe baki Zaid ya yi ce, "Bana buƙatar sa yanzu. Ko ganin sa bana so. Mai gida Hamid, ka taya mu bashi haƙuri ya yafe masa," Mugu ya faɗa yana kallon Hamid da yake kallon su. "Me ya yi masa?" Hamid ya tambaya yana kallon su Wizi. Sosa kai Mugu ya yi kafin ya ce, "Akwai wata yarinya da mai gida ya saka aka ɗauko ta, to shine muka same shi yana ƙoƙarin yi wa yarinyar fyaɗe, shine ya yi fushi da shi over, shi kuma ya shiga damuwa sosai, bai ɗau yarinyar tana da muhimmanci a wajensa har haka ba." Hamid ya kalli Zaid ya ce, "A'a, daman ba ka ce min abin da za ka yi mata kenan ba? To me abin damuwa dan ya yi maka aikin da kake so za ka yi?" Hamid ya tambaya yana kallon sa, dan lokacin da ya sanar da shi babu yadda bai masa akan ya ƙyale ta ba, ya ƙi ji. "You know what? Ban san me yasa nake jin ta a jikina ba, abin da na sani kawai na tsane ta, to amma ko yanzu ma ina so na ganta," ya karasa faɗa yana rintsa idonsa. Hamid ya zaro ido tare da kallon Swizi, suka danne dariyarsu. Hamid ya ce, "Do you love her?" A firgice ya buɗe idonsa ya kalli Hamid ya ce, "What? Amma kamar yanzu na faɗa muku cewa I hate her, ko? Ko ba ku da kunne ne? Na tsane ta, ba na son ta ko kaɗan, but ina son na ganta," ya ƙarasa faɗa a fusace yana miƙewa tsaye. "Wai tsaya, wacce yake cewa ya tsana ɗin ita ce dai wacce gaye ɗin ya yi attempting ɗin yi wa fyaɗe?" Hamid ya tambaya yana kallon Wizi. Daga ɗaga masa kai ya yi alamun A dan baya so ya yi magana tasa ta yi zafi, dan ya ga ogan nasu ya hau sama. "Zaid, kana son ta?" Hamid ya faɗa yana kallon Zaid da yake tsaye. Tsaki ya ja, "Ba kwa ganewa ne wai? Na ce muku na tsane ta, ba na son ta, ba na son mai son ta. Kar wanda ya kuma ce min ina son ta," ya faɗa cikin ɓacin rai yana kallon dukkansu. Dariya Hamid ya yi ya miƙe tsaye shi ma ya ce, "Shikenan, mun ji baka son ta amma kana son ganin ta. Yanzu dai ya maganar mu? In an jima ka dawo nan ka same ni mu yi maganar, ba a gida ba." Taɓe baki ya ce, "Ba zan koma gida yanzu ba har sai Daddy ya neme ni. Wizi, mu je ka kai ni gidansu." Zaro ido Wizi ya ce, "Gidan suwa?" Maimakon ya bashi amsa sai ya ja tsaki tare da ficewa daga gidan. Da sauri Mugu da Wizi suka bi bayansa. Hamid yana tsaye yana dariya. A ɓangaren Ibtisam kuwa, suna zaune a harabar gidansu ita da Khalid suna hira. Ibtisam ta kalli Khalid ta ce, "Kasancewar kai lauya ne, ina so ka tsaya min wajen bin haƙƙina a wajen azzalumin da ya sace ni." Gyara zama Khalid ya yi ce, "Ba ki da damuwa Ibtisam, nake yi wa wani ma balle ke? Faɗa min akan abin da za a yi ƙararsa." Ajiyar zuciya ta yi kana ta ce, "Na farko kaga ba shi da wani dalili mai ƙarfi da ya sace ni. Na biyu kuma duka babu irin wanda ban sha ba, gaba ɗaya jikina shatin dukansa ne." Ta ƙarasa faɗa muryarta na canjawa zuwa muryar kuka. Hankalin Khalid ya tashi sosai, ya ruɗe, ganin ta tana kuka ya saka ya ce, "Daina kuka dan Allah, duk abin da kike so za a yi, amma ki daure ki goge hawayen nan, ina jin zafinsa a zuciyata." Hannunta ta sa ta goge idonta ta kalle shi ta ce, "Yanzu yaushe za a shigar da ƙarar? Kin ga yau Saturday, sai dai mu bari sai Monday, amma bayan wannan bai miki komai ba?" Ya tambaye ta yana kafe ta da idonsa. Za ta yi magana kawai aka buɗe gate ɗin aka shigo without excuse. Ɗago kai suka yi dukkansu suka kalli wanda suka shigo. Miƙewa ta yi a gigice tana zaro ido waje tana nuna su da yatsa. Carab ta ji an riƙe yatsan nata don bata san ya ƙaraso ba ma, an lanƙwasa shi da ƙarfi. Ihu take sosai amma hakan bai hana ya saki hannun nata ba. "Ke wace da zaki nuna shi da yatsa? Na ce wace ce ke?" Ya faɗa yana zaro mata ido. Cika mata hannu yayi.
Ya zuba hannayensa a aljihu yana karewa gidan nasu kallo tare da taɓe baki. Wizi ya furta a hankali yana sake kallon gidan. Mai gida, ya amsa yana matsowa kusa da shi. Ashe ma yarinyar 'yar matsiyata ce, amma take min rashin kunya. Mai gida, ka gani da idonka, ya faɗa yana kallonsa. Su waye ku? Daga ina kuke? Za ku shigo mutane gida haka kawai babu neman izini? Khalid ya faɗa yana kallon su da ɓacin rai. Kallon Zaid yayi, ya mayar da kallonsa ga Wizi tare da furta, shine? Wizi ya ce, shine, mai gida. Karewa Khalid kallo Zaid yake tun daga sama har ƙasa, kamar yadda shi ma yake ƙare masa kallo. Khalid shi ma fari ne, amma ba irin farin nan sosai ba, yana da tsayi sosai, yana da kyau shi ma daidai nasa. Kai ka san wace wannan? Ya tambayi Khalid yana nuna masa Ibtisam. Ban sani ba, sai ka sanar da ni, ya faɗa cikin gatse yana hararsa. Love shine fa wanda nake baka labari, shine ɗan shaye-shayen da nake faɗa maka. Yanzu, Ibtisam ta faɗa daga can gefe tana hararsa. Oh, I see, shi yasa kana ganin sa kaga mara tarbiyya. Wannan abin da ya fi abin da ya yi miki ma ai tsaf zai aikata, kalle shi fa. Bai kula da Khalid ba sai takawa da yake a hankali. Ya zura hannayensa cikin aljihun wandonsa, bai tsaya jiran wani abu ba, ya ɗauke ta da mari mai zafi. Kar a sake, ya furta yana ɗaga mata gira ɗaya. Sai da Ibtisam ta kifa saboda yadda marin ya shige ta, tun da unexpected ta ji marin. Ganin hakan ya saka Khalid cikin masifa ya ce, kai waye da zaka zo har cikin gidansu ka dake ta? Wato shaye-shayen naka har ya kai ka zuwa har gidansu ka dake ta bayan dukan da ta sha da ka ɗauke ta? A fusace ya juya ya kalli mugu ya ce, ku riƙe min shi. Ai ba musu suka kama Khalid suka bankar hannayensa kamar kaza. Dawo da kallonsa ya yi ga Ibtisam fuska a ɗage kamar kullum ya ce, ke kalle ni da kyau, ki faɗa wannan kuɗaɗɗen saurayin naki ya fita a harkar ki tun kafin na saka a illata shi, ya faɗa yana nuna ta da yatsa. Wallahi baka isa ka raba mu ba, domin kuwa shine wanda zan aura, ta faɗa tana jifansa da mugun kallo. Ke har ni zaki kalli ido na ki ce min shine wanda zaki aura? Kina da hankali kuwa? Ya faɗa yana yin kanta kamar zai dake ta. Tsayawa yayi ya dawo da baya ya kalli Khalid ya ce, kana jin tun muna shaida juna da kai, ka fita harkar ta. In ina tare da abu nawa ne ne kaɗai ba a raɓarsa, in kuma kana so ka bakunci lahira shikenan, ya faɗa ya ɗage kafaɗarsa. A kan me zaka ce na rabu da ita? Kai waye ɗin ta? Khalid ya tambaya yana kallonsa. Juyowa Zaid yayi ya zuba masa ido kafin ya mayar da kallonsa ga Ibtisam da take tsaye tana hararsa. Ba ka buƙatar ka san waye ni ɗin, na faɗa maka ne kawai in ka ji, ya bashi amsa yana ɗan dafe jijiyoyin kansa da suka fara harbawa. Wallahi baka isa ka raba mu ba, kayi kaɗan. Ko me kake takama da shi, nima ina takama da shi. Yana juya ya ɗauke shi da mari mai zafin gaske, ya nuna shi da yatsa ya ce, bana magana ana magana, ka gane ko? In na so yanzu a nan wajen zan saka a fito min da kayan cikinka. Ina yi maka warning ne ba dan kafi ƙarfi na ba, ka gane? Ke kuma in na sake ganin ki da wani ranki ne zai ɓaci, zan ɓata miki rai irin wanda baki taɓa tunani ba, ya faɗa yana kallon inda Ibtisam take yana nuna ta da yatsa. A matsayinka nawa? Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan. Matsayina na wanda ya isa da ke, in kuma kina ganin kamar hakan ba zai kasance ba, ki ƙara ki gani. Juya yayi da niyyar barin gidan, sai ya juyo ya dawo inda take ya ce, an in na sake ji an kira wannan da suna Love, wallahi sai na fasa miki baki. In kina musu kuma ki yi. Wallahi baka isa ba, saboda ba kai ne ka haife ni ba. Na tsane ka, bana son ka, kuma bana ƙaunar ganin ka. Ni ma na tsane ki, bana son ki, bana ƙaunar mai son ki, but na tsani na ganki da wani. Wallahi na sake ganin ki da wani ranar kin jawo masa, sai na saka an canja masa kamanni yadda ko iyayensa ba za su gane shi ba. Umarni nake baki, ba wai shawara ba. Ba shi ba, ko wani na ƙara ganin ki da shi, ko kin saurari wani, ko kika tsaya da wani, ya nuna ta da yatsa da alamun zaki gani. To fa akwai rikici fa. Ga Zaid ya fara nuna iko akan Ibtisam. Anya za ta bi dokar da ya kafa mata? Me dalilin Ibtisam na cewa Zaid ya yi mata fyaɗe bayan babu abin da ya yi mata? Wane shiri take da shi akan hakan? Kar ku manta a gida Iman tana can tana jiran dawowar mijinta Zaid. Yaya kuke gani? Anya Zaid zai karɓi auren Iman? Wane irin rikici za a yi da shi akan haka? Gefe ɗaya kuma ga cikin jikin Amina. Anya Zaid zai bar ta da cikin nan duba da yadda ya tsane ta da kuma tsanar haɗa zuri'a da ita? ‘Yan uwan Daddy fa za su bar cikin nan ya zauna lafiya kuwa? Anya Ibtisam za ta karɓi Zaid a matsayin mijinta? Ya matsayin auren su Zai kasance? Ita ta ce ta tsane shi, shi ma ya ce ya tsane ta. Umma fa, anya za ta bar auren Ibtisam da Z? Khalid fa, ya zai ji duk ranar da ya samu labarin Ibtisam matar Z ce? Su waye iyayen Ibtisam? A ina suke? Kar ku sake ai babu ku. Hayaniyar me nake jiyowa haka ne? Ta faɗa lokacin da ta ƙarasa wajen sanye da dogon hijabi. Tana kallon su. A guje Ibtisam ta yi wajen ta faɗa jikin ta tana kuka tana cewa, "Umma, kin gan shi ya sake biyo ni nan bayan azabar da ya yi min lokacin da ya ɗauke ni," ta faɗa tana nuna mata Z da hannu da ya tsaya cak yana kallon su. Hannu ya zuba a aljihu ya ƙarasa kusa da Umma, fuskarsa a haɗe kamar ko da yaushe. Kallonsa da take cikin mamaki, "Umma o mama, whatever, ki sanar da ita ba na son na sake ganin ta da wani. In kuma ta ƙi." Ya juyar da kansa gefe ɗaya ya yi kwafa, ya sake juyowa ya kalle su ya ce, "In kuma ta ƙi, za ta jawo wa kanta, za kuma ta jawo wa wanda na gansu da ita ɗin. You know, Umma, ba na son ta, amma kuma ba na so na ganta da wani. Ki ja mata kunne, ba a taɓa tsallake abin da na saka," ya faɗa ya ɗage gira ɗaya yana kallon Ibtisam. Umma da ta daskare a wajen saboda mamaki da takaicinsa, tana sake hango zallar rashin mutunci a tare da shi da ita yadda ake bata labarinsa, gani ta ya wuce haka, ta ce, "To kai waye ɗin? Waye ɗinta? Bayan sace ta ɗin da ka yi baka haƙura ba, sai da ka biyo ta har cikin gidansu kana kafa mata wasu banzayen sharuɗanka. Ka shiga hankalinka ka kuma fita daga sabgarta, ka kuma fita daga gidan," ta faɗa tana kallonsa cikin takaicinsa. Ido kawai ya zuba wa Umma, tabbas ba dan ta yi masa kwarjini babu abin da zai hana bai kifar da ita a wajen ba. Naushin iska ya yi, ya furzar da iska a bakinsa, ya juya ƙwayar idonsa ya kalli Umma ya ce, "Umma, lokaci ɗaya na ji ina ganin girmanki. In ba don haka ba, ba za ki tsaya a gabana kina faɗa min wannan maganar ba, dan da yanzu na ɓarar da ke. Ƙimarki ya saka nake cewa ki mata warning, amma na ga kamar abin ba zai yiwu ba. It's okay, we shall see," ya faɗa yana ɗauko black ɗin glass a aljihunsa ya kafa a idonsa. Juya ya yi da niyyar barin gidan, ya jiyo muryar Ibtisam tana faɗin, "Banza, ɗan shaye-shaye kawai, wallahi na fi ƙarfinka." Caka ya tsaya ya dawo da baya, hannunsa ya cusa a aljihun wandonsa ya zaro karan sigari guda ɗaya ya kunna mata wuta ya saka a bakinsa. Zuƙa ɗaya ya yi mai kyau ya cillar da ita a wajen. Unexpected Ibtisam ta ji ya jawo ta da ƙarfin gaskiya, matso da fuskarsa dab da tata ya sakar mata hayaƙin da ya tara a bakinsa. Tari ta fara tana ƙifto ido, ƙwayar idonta yana juyawa kamar za ta suma. Sakin hannunta yayi, ta yi baya ta dafa bango tana ci gaba da tari kamar za ta shiɗe. Kallon Umma yayi, ya ga kawai ta zuba masa ido da alama ta rasa abin da za ta ce masa ne. Ya juya ya kalli Khalid da yake hannun Swizy, shi kuma Ibtisam yake kallon kalla a ruɗe. Dan murmushin gefen baki yayi ya kaɗa kawai ya fice daga gidan Swizy. Suka saki Khalid tare da rufa masa baya bayan Wizi ya cillo mata wayar tata. Yana fita ya shiga mota, suka fito suka shiga, su ma suka shiga tare da barin unguwar. Tafiya suke a hankali, babu wanda yake magana sai sautin muryar Kiss Daniel da take tashi cikin wayar waƙar Ashoy. Kyakkyawan murmushi Zaid ya yi wanda ya yi sanadin bayyanar haƙoransa masu kyau da haske a jere reras. Sitiyarin motar ne ya so kuɓucewa daga hannun Mugu saboda shagala da kallon Zaid da ya yi. Gimtse fuska ya yi ya kalli Mugu a fusace ya ce, "Kashe mu za ka yi? Yi haƙuri mai gida, na shagala da kallon ka ne. Tun da muke ban taɓa ganin kayi murmushi haka ba. Gaskiya murmushi yana yi maka kyau sosai," Mugu ya faɗa a daidai lokacin da suke hawa flyover. Haɗe rai ya yi bai ce komai ba, don shi kansa bai san me ya sa shi murmushi ba. Abin da ya sani kawai shine tuna fuskar Ibtisam da ya yi shine ya saka shi murmushin a lokacin. Wayarsa ce ta yi ƙara, ganin sunan Daddy ya saka ya ɗauka tare da sallama. Da to ya amsa ya kashe wayar ya ce, "Mu je gida." A gidansu Ibtisam kuwa, tun bayan fitar su Umma take wajen kamar an dasa ta saboda tunanin da ya cunkushe mata kai. Babu abin da yake bata takaici sai in ta tuna Zaid mijin Ibtisam ne, sai abin ya bata haushi. "Khalid, ka yi haƙuri dan Allah, ka ji ni, ban san me mutumin nan yake so da ni ba," Ibtisam ta faɗa tana kallon Khalid da ya matso kusa da ita. "Babu komai, karki damu, amma yana da kyau a shigar da ƙarar nan da wuri. Duba da irin yadda ya kuma zuwa ya yi yanzu gaskiya," ya faɗa yana kallon Umma da ta yi shiru. "Bara abban nasu ya dawo mu ji abin da za a yi. Duk yadda aka yi zan saka ta yi maka waya tun daga wayarta sun dawo mata da ita," Umma ta faɗa a sanye tana kallon Khalid cikin rashin abin yi. Tausayinsa ne ya kama ta da ta tuna ba shi da hurumin da zai auri Ibtisam a yanzu, duba da auren da yake kanta. Daga haka suka yi sallama ya tafi, su kuma suka shiga gida. "Yanzu Umma, haka za a ƙyale wannan mutumin? Duk abin da ya yi min ya yi wa banza. Kina gani gashi yanzu har gida ya fara biyo ni yana duka."
Dan ya san babansa yana da kuɗi. Ibtisam ta ƙarasa faɗa cikin kuka sosai. Kwantar da ita Umma ta yi a kafaɗar ta ce, "Ki yi haƙuri, ki daina kuka, za a hukunta shi insha Allah. Ki jira an abban ku ya dawo, za mu san abin da za mu yi a kai." Miƙewa kawai Ibtisam ta yi ta shiga ɗaki ta kwanta a kan gado tana kuka. Zaid kuwa ko da ya koma gida bai shiga ɓangarensa ba. Ɓangarensa ta cikin gida ya direct kawai saman tsaya. Tun da ya buɗe ƙofar ɗakin ya shaƙi ƙamshin da bai saba da shi ba a ɗakin nasa. Ya tsina fuska yake yana ƙara jan numfashi don ya tabbatar da ƙamshin da yake ji tabbas ƙamshin turaren wuta ne, ba ƙamshin air freshener ba. Me ya kawo turaren wuta falon nan? Ya tambayi kansa yana sake shaƙar ƙamshin falon. Haka ya shiga yana shaƙar numfashi a hankali a hankali. Da haka ne ya tabbatar wa kansa turaren wuta ne aka yi, kuma ya kama ɗakin. Dogon tsaki ya ja don shi wannan ƙamshin turaren takaici yake bashi. Turus ya yi ganin an canja tsarin falon gaba ɗaya, komai an canja masa mazauni a falon. Ransa ya ɓaci, ya kama ƙugu cike da takaici yake furta, "Amma wannan cleaner ɗin ya raina ni da yawa, har aikin da ban saka a yi ba aka yi min. Lalle ƙarshen aikinsa da ni ya zo," ya faɗa yana sake ƙarewa falon kallo da mamaki. A fusace ya nufi cikin ɗakin, yana buɗe ƙofar ya yi karo da abin da ya bashi mamaki tare da ɗaure kai. A hankali yake takawa cikin ɗakin yana sake kallon kan gadon, ganin mutum a kwance cikin bargonsa yana bacci cikin kwanciyar hankali. Tsaye yana kallon gadon cikin mummunan ɓacin rai da ya bayyana akan fuskarsa. Da hanzari ya saka hannu ya yaye blanket ɗin. Abin ne ya kuma razana shi ganin mace ce a kwance akan gadonsa har lokacin bata tashi ba. Kwafa ya fito falo, ya buɗe firij, ya ɗauko ruwa mai sanyin gaske, ya dawo ɗakin, ya buɗe gorar ruwa ya juye mata shi tas a kanta. A firgice Iman ta tashi tana wani irin numfashi saboda yadda ruwan ya ratsa ta. Bata gama dawowa daidai ba ya shaƙe mata wuya da hannu ɗaya, ya shiga dinka marinta babu ƙaƙƙautawa. Magana take so ta yi, amma yadda ya shaƙe mata wuya ta kasa. Ga marin da yake ta kaiwa fuskar ta, raɗaɗinsa har cikin ƙashinta take ji. Cillar da kanta ya yi ta bugu da fuskar gado, goshinta ya fashe. Haki take tana neman numfashinta ya dawo daidai, amma abin ya ci tura. Take take ji kamar za ta mutu. A fusace ya nufi wardrobe ɗin ya buɗe, ya sake karo da abin da ya sake ɓata masa rai. Kayanta ne a jere ras kamar ɗakinta. A fusace ya jawo belt yana naɗewa a hannunsa, ya nufo ta ya fara zabga mata babu kama hannun yaro. Ihu take tana neman guduwa, yana binta yana dukanta. A guje ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito, ya rufe mata baya tana gudu yana binta da sassarfa har ƙasa. Bai kula da wanda suke zaune a falon ba, nufarta kawai ya kamar zaki, yana wani irin wuci kamar zaki. Bayan Anti Amina ta yi a guje tana kuka, jikinta na rawa, ga gaban rigarta duk a jiƙe. Bai tsaya ba ya isa inda take tsaye yana ƙoƙarin jawo ta, tana sake riƙe Anti Amina. Ransa ya sake ɓaci, ji yake kamar ya haɗe su duka biyun ya zane, don ita ma haushinta yake ji. "Kai Zaid, me haka ne?" Daddy ya faɗa a fusace yana isowa wajen tare da ƙwace belt ɗin hannunsa. Nuna ta kawai yake da hannu, bakinsa na rawa, yana so ya yi magana amma ya kasa saboda ɓacin ran da yake ɗawainiya da shi. "Zaid, baka da hankali ne wai? Mace ce kake duka da belt ɗin hannunka don baka da hankali?" Daddy ya faɗa a fusace yana kallon sa da ɓacin rai. "Yanzu dan an raina ni a gidan nan har 'yar aiki ce za ta hau sama na ta kwanta akan gadona? Daddy, me kake so na yi mata in ba duka ba?" Ya faɗa shi ma da ɓacin rai yana haki kamar wanda ya sha gudu ya ƙoshi. "Iman ce fa 'yar uwarka, ka ce mata 'yar aiki? Ina ruwana da ita to? Ni na je inda take, kar ta sake zuwa inda nake har ta kwanta, in ba haka ba wallahi zan ɓalla ta. Zaid, yarinyar nan da kake gani matarka ce fa," Anti Amina ta faɗa tana kallon sa. Hannunsa ya kalla ya ga inda ya yanke da gilas ɗin oven, sai ransa ya kuma ɓaci, ya kalle ta up and down ya ce, "Ina ruwanki zaki saka min baki? Kamar kun san na tsani ba da mutum nake magana bai saka min baki ko?" Ya tambaya yana zare mata ido. "Zaid, Iman matarka ce kamar yadda aka faɗa maka," Daddy ya faɗa yana kallonsa. Juyowa yayi ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, wai wace matata?" Ya tambaya da alamun mamaki akan fuskarsa. "Iman wacce take tsaye a gabanka matarka ce ta sunna, shi yasa ta sauka a ɗakinka." "Matata?" Ya maimaita yana kallon Daddy, shi ma shi yake kallo. "Eh, matarka. Daddy, ya muka yi da kai akan maganan nan? Na faɗa maka tun farko bana so, amma kasa ƙara sa yi saboda takaicin da ya tokare masa ƙirji. Mun yanke hukunci ne matsayinmu na manyanka, ba shawararka muke nema ba." "Ai Daddy, sun yanke hukunci dai. Na tabbata kai ba za ka yi min abin da bana so ba. Wannan aikinsu ne ba aikinka ba." "To wallahi ba zan zauna da ita ba, ba na son aure, ba zan taɓa yin abin da suke so ba," ya faɗa cikin ɗaga murya. Zai Daddy ya faɗa.
Zed, Daddy, ya faɗa da ɓacin rai. Daddy, karka ce komai, ba zan zauna da ita ba, sakinta zan yi. Zed, in dai na isa da kai kar ka sake ta. Daddy, a kan me? In ka ce haka ka cutar da rayuwata da yawa. Kalle ta fa, wannan abar ce matata, ya faɗa yana nuna Iman da har lokacin haki take. Na dai faɗa maka, in dai na isa da kai kar ka sake ta. Yana faɗar hakan ya koma kan kujera ya zauna. A fusace Zed ya yi sama kamar an saka masa batiri saboda sauri. Tun da ya hau saman yake fashe-fashe, duk abin da idansa ya kai sai ya fasa shi, in ba na fashewa ba ne sai ya ɓalla shi. Sai haki yake, jikinsa na rawa sosai. Wardrobe ya buɗe, duk kayan Iman ya ɗebo ya dinka watso su ƙasa yana fasa na fasawa. Gaba ɗaya ya hargitsa ɗakin, hatta gadon ya ɗaga shi, komai ya yi masa filla-filla. Dafe kai ya yi da hannu biyu, ɗakin na juya masa, ya fara gani bibbiyu. Gaba ɗaya ɗakin ji yake ya fita daga ransa. Tsanar ɗakin da komai na ciki ya saukar masa lokaci ɗaya. Numfashi yake saukewa a hankali yana lumshe ido, ɓacin ransa na sake ƙaruwa. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi bai saka ya ɗago ba, sai sake kasa ɗaga kansa da yayi. Zaid, lafiya? Hamid ya faɗa yana ƙarasowa cikin ɗakin da sauri. Kallon ɗakin yake, ganin ɗakin a hargitse. Kallon Zaid yayi ya ce, Zaid, me ya same ka haka? Bai kula shi ba, bai kuma ɗago kai ba. Fita yayi falon ya ɗauko masa ruwa mai sanyi, ya buɗe gorar ruwan ya miƙa masa. Karɓa yayi ya ɗaga kai, bai sauke kansa ba sai da ya shanye ruwan tas. Ya cillar da robar yana ajiyar zuciya. Lokacin da muna makaranta, in ranka ya ɓaci, mama kwantar da kai take a kan cinyarta tana shafa maka kanka. Allah ya ji kan mama, ya yi mata rahama, Allah ya sa mama tana aljanna. Amin, Hamid ya faɗa cikin sanyin murya yana kallon yanayin Zaid. Lokaci ɗaya yanayinsa ya canja, ya fara sauke ajiyar zuciya. Nutsuwa tana shiga cikin jikinsa. Ɓacin ransa yana gushewa. Ƙaunar mahaifiyarsa da kewarta suna maye gurbin ɓacin ran da yake ciki. Hamid, wai aure Daddy suka yi min, kuma wai yar gidan Uncle Sani aka bani. Na tsane ta Hamid, ba na son ta, ya furta a hankali idansa a lamshi. Shi kam rasa me zai ce masa yayi, sai yayi masa shiru yana jin yadda yake ajiyar zuciya. Shi kansa yana mamakin wannan fushi da zuciya irin na Zaid, lamarinsa har tsoro yake bashi. Kun je wajen yarinyar da ka tsana ɗin? Hamid ya tambaya dan ya kawar masa da zancen da yake yi, dan shi ba zai aibata masa iyaye ba dan kawai ya ce baya son su, komai lalacewar su danginsa ne. Hamid, bana so na ganta da wani, raina ɓaci yake, but na tsane ta har lokacin, idansa a limshi. Jin ya bar wancan maganar ya sanya ya ajiyar zuciya, duk ya san bai bar maganar ba. Zaid, ka bar batun ka tsane ta, kana son ta ne. Sai a lokacin ya buɗe jajayen idansa ya kalli Hamid ya ce, "What?" Yes Zaid, wannan shine so, kana son ta ne shi yasa kake kishinta. Ka san dai bana yi maka ƙarya ko? To ina so ka yadda kuma ka tabbatar wa kanka son ta kake. Dogon tsaki ya ja ya miƙe daga zaunen da yake ya ce, sau nawa zan faɗa muku ne wai? Ni bana son ta, bana ƙaunar ta. Abin da na sani game da ita shine kawai ina so na ganta, final. Mu koma hotel ɗin, na tsani ɗakin nan gaba ɗaya. Yana gama faɗar hakan ya fice. Hamid ya bi bayansa yana masa kallon mamaki. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade